Babu Salisu.
Sai na zo sai shayi na zuba a ciki.
Na.
Sai na bata.
Sai ka ba wa? Ka ba wa Sa'adan, ka ba kowa? Ita wa?
Yarinyar.
Yarinyar da aka haifa?
Eh.
To, sai ka bata da niyyar me?
Da niyyar me?
Da niyyar me ka bata?
Da niyyar abin da na bata? Da niyyar ta mutu.
Ta mutu. Shin baka son ɗan ne ko kuma ba da aure kuka haife ta ba?
Da aure muka haife ta.
To me yasa zaka kashe ta? Ɗan ne baka haihuwa ce baka so?
Son zuciya.
Baka son ƴaƴan ne? Na ga masu son zuciyar ne. Amma ɗai ƴar ce baka so ko kuwa uwar ce ta ma wani laifi kawai ka yanke wannan hukunci?
Wallahi Ba ɗaya kanwa.
Kawai baka son yarinyar ne.
Wallahi ba.
To shin da ka bata fiya-fiyan ta mutu ko bata mutu ba?
Eh, ta ɗan daɗe ne kafin ta mutu.
Ita ina uwarta a wannan lokacin?
Tana cikin ɗaki lungu kenan.
Tana me take yi?
Tana bacci ne. A'a, bata fara bacci ba dai, amma zuwa ɗan anjima sai ta yi bacci.
Ta san sanda ka bata fiya-fiyar?
Bata sani ba.
Ita uwar yarinyar bata sani ba, tana bacci kenan.
Eh, bata sani ba. Tana bacci.
Me ka zuba mata to a cikin shayin ta yi bacci ita uwa?
Shayin maganin bacci ne wannan.
Na'am?
Maganin bacci ne.
Maganin bacci, a ina ka samu maganin baccin da ka bata?
Shi ma a can na siyo shi.
A can ina?
Rimin Gada.
Wajen wa?
Gaskiya yanzu ba na ce ga wanda na siya ba, saboda yawo yake yi.
Yawo yake yi.
Eh, kamar a kura haka, a kasuwa haka.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato kamar da kuka kalla kuma kuka saurara wannan bidiyon da ke kusa da ni, wannan wani mutum ne Allah ta'ala ya azirta masa ‘ya mace, wanda idan ya kyautata mata za ta iya zama sababi na shigansa aljanna. Allah ya ba sa ‘ya mace wanda idan ya kyautata mata za ta iya zama shamaki da hana su shiga wutan jahannama. Amma saboda jahilci da bin hanya irin na shaiɗan, ya je siyo fiya-fiya yana ƙoƙarin kashe wannan ‘yar da Allah Maɗaukakin Sarki ya azirta masa, saboda wai shi baya son ‘ya mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abin da yasa nake son yi ta'aliki a wannan bidiyo ɗin, saboda ire-iren wannan mutumin akwai su da yawa cikin al'ummar mu. Akwai masu tunani na irin wannan mutumin, ko da wato ba su yi ƙoƙarin kashe 'ya'yan nasu kamar da wannan mutumin ya yi ba, amma dai idan aka haifa musu 'ya'ya mata suna jin damuwa, suna jin haushi, suna jin wani abu a zukatarsu. Idan aka haifa musu 'ya'ya maza suna farin ciki, suna jin daɗi, amma idan aka haifa musu 'ya'ya mata kuma suna jin wani abu a ransu, suna jin damuwa a cikin zukatarsu. To masu irin wannan tunanin su sani suna koyi ne da manya-manyan kafuran duniya wanda suka yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sani suna koyi ne da su Abu Lahab, suna koyi ne da su Abu Jahal, suna koyi ne da su Walid ibn al-Mughira, suna koyi ne da su Umayya dan Khalaf. Su sani suna koyi ne da manya-manyan kafuran da suka yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Suna Allah ta'ala ba mu labarin cewa idan an haifa musu ‘ya'ya mata to baƙin ciki suke yi, suna jin damuwa a zukatarsu. Allah ta'ala ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. So su sani suna koyi ne da wa'annan kafirai masu irin wannan tunanin, masu jin haushi idan an haifa musu ‘ya'ya mata. Su sani suna koyi ne da wa'annan manyan kafiran, su ji tsoro ran tashi alƙiyama kar su tsinci kansu wato a makoma iri ɗaya da na wa'annan kafiran. Su ji tsoro kada su samu sakamako ran tashi alƙiyama irin na wa'annan kafiran, saboda suna koyi ne da wa'annan manyan kafiran da suka yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma mumini na gari, mumini na ƙwarai, idan aka haifa masa ya mace, wallahi farin ciki yake yi, godiya yake wa Allah da wannan kyautan da ya basa, saboda ya san idan ya tsaya ya kyautata tarbiyyan wannan yar da Allah ta'ala ya azurta masa, za ta iya zama sababi na shigansa aljanna ta hana masa shiga wutan jahannama. Wato na taɓa karantawa wani bawan Allah an azurta masa ‘ya'ya mata ɗaiɗai har guda shida, ‘ya'ya mata ɗaiɗai har guda shida aka azurta masa. So sai matarsa ta yi ciki na bakwai, to sai naƙuda ya zo mata. Tana naƙuda sai shiga cikin baƙin ciki da takaici da damuwa, yana Tunanin Allah sa dai kada matarsa ta haifa masa ‘ya mace. Wato baya so a sake haifa masa ‘ya mace saboda yana da ‘ya'ya mata ɗaya har guda shida. To yana ta baƙin ciki, yana ta addu'a Allah sa dai namiji za a haifa masa. To matarsa dai tana ta fama da naƙuda. To yana cikin wannan yanayin kawai sai bacci ya kwashe sa. A cikin baccinsa kawai sai ya kalli kamar an yi tashin alƙiyama. A cikin mafarkinsa sai ga kamar an yi tashin alƙiyama. To sai mala'iku suka kama sa suka yi wuta da shi. Kada ku manta, wuta na da ƙofofi ne guda bakwai. Allah Ta'ala ce: "Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum." Wato wuta na da ƙofofi ne guda bakwai. To ya ce sai mala'iku suka kama su suka yi wuta da shi. Yace suna zuwa ƙofa na farko, ya ce sai aka kalli babban ƴarsa na mace tana tsaye a wannan ƙofar, ta hana mala'iku su shiga da shi ta wannan ƙofar. Ba yanda wato mala'iku ba su yi ƙoƙari ba, amma ya gagare su, wannan ‘yar nasa babba ta hana su shiga ta wannan ƙofa ɗin. So sai suka yi ƙofa na gaba. Suna zuwa ƙofa na gaba ma sai suka samu ‘yarsa na biyu mace tana tsaye a wannan ƙofar. Bayan da mala'iku ba su yi ba su shiga, amma yarinyar ta zama hijabi, shamaki, ta zama wani katangan da ta hana su shiga ta wannan ƙofa ɗin. Suka je ƙofa na uku, ya gagare su. Ƙofa na huɗu ya gagare su. Duk ‘ya'yansa mata na tsaya wannan ƙofofin. ‘Ya'yansa, kar ku manta, guda shida ne. Ƙofofi shida aka je, duk ‘ya'yansa mata na tsaya wannan ƙofan, sun zama shamaki, sun zama wani katanga, sun hana mala'iku shiga ta wannan ƙofa ɗin. To ya ce ana zuwa ƙofa na bakwai sai ba kowa a wannan ƙofar. Mala'iku na ƙoƙarin shiga da shi ta wannan ƙofa ɗin. Kawai ya ce sai ya farka daga bacci. Yana farkawa sai ya ce: "Allahumma rzuqni sabi'a." Yace: "Ya Allah, ka azurta min ta bakwai. Ya Allah, ka sa wannan naƙuda da matata take ta haifa min na bakwai. Allah sa a azurta min ya mace ta bakwai." Saboda ya ga abin da ya gani wato a mafarkinsa na azaba da raɗaɗi da ke cikin wutan jahannama, gashi ‘ya'yansa sun hana sa shiga, sai ƙofa na bakwai babu kowa, ana ƙoƙarin shigar da shi ne sai ya farka. ‘Ya'yanka, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shamaki ne gare ka daga shiga wuta, shamaki ne gare ka, kamar da wannan mutum ya gani a mafarki. Tabbas ya tabbata cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Manubtuliya bi shay'in min hadhihi albanat." Manzon Allah ce dukkan wanda Allah Ta'ala ya azurta masa wani abu na ‘ya'ya mata, ko guda ɗaya, ko guda biyu, ko guda uku, duk wanda aka ba sa ‘ya'ya mata, ko guda ɗaya, ko guda biyu, ko uku, ko huɗu, ko ma guda nawa ne, inda aka ba su ‘ya'ya mata, manzon Allah ce fa ahsana ilaihinna, ya kyautata musu, ya tsaya musu tarbiya mai kyau, ya kyautata musu, ya riƙe su hannu bibiyu. To manzon Allah ce kunna lahu sitran minan nari, za su zama shamaki gare sa daga shiga wuta, za su zama sababi na hana sa shiga wuta ranar tashi alƙiyama, za su zama shamaki gare sa, za su hana masa shiga wuta. Sannan kuma za su zama sababi na ya maƙoci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zama maƙocin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ranar tashi alƙiyama. Kamar da ya zo cikin hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ala jariyatayn, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda aka ba sa ‘ya'ya mata guda biyu, sannan ya kyautata musu, ya yi musu tarbiyya hatta yabluga, har suka balaga, to manzon Allah ya ce ya'ti yawmal qiyamati ana wa huwa ka hataini fil janna. Manzon Allah ce zai zo ran tashin alƙiyama, ni da shi haka muke a wato abin nan, ran tashin alƙiyama za mu kasance tare da shi a aljanna. Sai manzon Allah ya ɗaga yatsunsa guda biyu, haka za mu kasance da shi ranar tashin alƙiyama. Allahu akbar. Akwai ni'iman da ya fi wannan, ‘yan uwa? So ‘ya'ya mata falala ne, ni'ima ne. Akwai wani bawan Allah wanda an azurta masa ‘ya'ya maza da yawa, yana da ‘ya'ya maza da yawa, bai da ‘ya mace ko guda ɗaya. To sai aka yi ciki na ƙarshe a gidansa, sai aka haifa masa ‘ya mace. Da aka haifa masa ‘ya mace, kawai sai baƙin ciki da damuwa, ya nuna damuwa akan ‘ya macen da aka haifa masa. To ka san Larabawa, idan abun haushi ya same su, idan abun da ba su so ya same su, zaka ji suna cewa ya lailiyal aswad, ya wannan baƙin daren da ya same ni. Zaka ji Balarabe idan abun da baya so ya same sa, sai ka ji yana cewa ya wannan baƙin daren da ya same ni. So da aka haifa masa ‘ya mace, kawai sai ce ya wannan baƙin daren da ya same ni. To bai manta da wannan abun da ya ba, ana nan, ana nan ya girma, wato tsufa ya kama sa, har ma ya makance, ya makance, wato baya gani. ‘Ya'yansa mazan nan wallahi suka zubar da shi, duk da yawansu suka zubar da shi, suna can suna harkan ‘ya'yansu da matansu, suka manta da shi, sai jifa jifa suke zuwa su gaishe shi. ‘Yarsa guda ɗaya Mace ɗin ita ne ta zo ta tattare, tana zaune da shi, tana ta masa hidima, tana ta kula da shi. Kawai wata rana kawai sai ya ce, ya kaitona, ina da a ce dare na gabaki ɗaya baƙaƙen dare ne, ina da a ce dararraki na duka baƙaƙe ne. Sai ‘yarsa ta tambaye sa, me kake nufi da wannan magana? Ce, wallahi lokacin da aka haifa mini ke, wallahi na yi baƙin ciki, sai na ce, kai, ya wannan baƙin daren da ya same ni, gashi yanzu ina fata ina da a ce dararraki na gabaki ɗaya baƙaƙe ne, ina fata ina da a ce ‘ya'yan nasa gabaki ɗaya mata ne, yanzu suna tattare kusa da shi suna masa hidima, amma gashi duk sun gudu, wannan guda ɗayan ne ta zauna take yi masa hidima. Dan Allah, bawan Allah, yanzu muƙaddara ga wani mutum, wato girma ya kama sa, ya tsufa, cuta sai ya kama sa na wato ɓangarensa guda ɗaya ya shanye. To matarsa kuma ta rasu, yana da ‘ya'ya maza, wasu na aikin gwamnati, wasu na kasuwanci, wasu na kaza, wasu na kaza, kuma yana da ‘ya'ya mata. Gashi cuta ya kama sa, baya iya wa kansa komai, sannan kuma matarsa ta rasu. Don Allah, kana ganin ‘ya'yansa maza za su bar aikinsu na gwamnati su zo su kula da shi? ‘Ya'yansa maza za su bar kasuwancinsu, za su bar kula da matarsu da ‘ya'yansu su zo su zauna su tattare suna kula da shi? Wallahi duk harkansu za su dinga yi, sai jifa jifa za su zo kawai su ɗan duba shi. Amma ‘ya'yansa mata, wallahi za ka ga a gidan mazajensu za su baro gidan mazajensu, wannan ta zo ta kwana ta yini, ita ma ta je ta koma, wancan kuma ta zo, haka dai. Wani lokacin ma gaba ɗaya suke barin gidan mazajen nasu su zo su tattare suna kula da mahaifinsu ko mahaifiyarsu. Amma mazan kuma sai jifa jifa suke zuwa. Ni na taɓa ganin irin wannan da idona, wanda girma ya kama sa, cuta ya same sa, ‘ya'yansa maza suna can wani gari, suna can wani gari, kawai sai jifa jifa su ɗan turo abin da za su turo. ‘Ya'yansa mata su suka zo suka tattare suka ta kula da shi har Allah Ta'ala ya ɗauki ransa. So ‘yan uwa, wato ‘ya'ya mata ni'ima ne, albarka ne, kuma ga tausayi. Bawan Allah, idan ka mutu ɗanka namiji, ba duka ba, amma wasu ‘ya'yanka maza, wallahi bayan kwana 2, kwana 3, kawai Allah Allah suke a zo a raba gado, shikenan sun manta da kai, a zo a raba gado, su ma su yi gaban kansu. Amma ‘ya'yanka mata, wallahi ko ƙofar ka suka zo suka gani, ƙofar ɗakin ka suka gani, sai su fashe da kuka, sun tuno da baba, kaga suna kuka sun tuno da kai. ‘Ya'ya mata kenan. Wallahi duk wanda bai samu ‘ya'ya mata ba, wallahi bai samu tausayi da jin kai da ƙauna na gaskiya ba. ‘Ya'ya mata akwai tausayi. Sannan kuma wallahi baka san wa zai amfane ka cikin ‘ya'yanka ba, ko mazan ko matar. Ma'ana mata nawa ne muka ga su suke kula da familin su, family su gabaki ɗaya su suke kula da wannan family ɗin? Dan haka bawan Allah, duk abin da Allah Ta'ala ya baka, ka karɓa hannu biyu biyu, ka roƙi Allah da ya baka zuriya masu albarka na gari. Amma kar ka ce wai sai maza ko kuma sai kaza sai kaza. Dan haka ƴan uwa, ‘ya'ya mata ni'ima ne, albarka ne. Mu gode wa Allah da kyautan da ya bamu. Idan ya bamu ‘ya'ya mata, mu karɓa hannu biyu biyu. Allah Ta'ala ya ce, la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode zan ƙara muku. Ƙara maka da Allah zai kuma na abubuwa da yawa, zai ƙara maka arziki, zai ƙara maka albarka, zai ƙara maka nitsuwa, zai ƙara maka kaza da kaza. Muna fata Ubangiji Allah azurta mana zuriya masu albarka na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.